Tarihi baya ƙarya, sai dai masana tarihi ne ke ƙaranci a wannan zamanin. Kamar yadda yanzu za ku ji wani dattijo masani tarihi sosai, ma'ilmanci, wanda yake faɗan wasu abubuwa da suka shuɗe shekaru ɗaruruwa ko mace dubbai game da alaƙar Nijar da Najeriya, waɗanda wasu mutanen ma ba su sani ba. Sai dai wannan bidiyo da kuke kallo kayayyakin tarihi Za ku samu ƙarin haske.
Ya ce ba ɗan Nijar ba ne, ko mutumin Katsina ya ce ba ɗan Nijar ba ne. Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, mahaifiyarsa a Murya aka haife ta.
Nan yanzu zai fara.
Murya a cikin ƙasar da Magara, Murya ɗan Murya ne. Baba Gana Kingibe a da Magara aka haife shi, aka haifi uwayensa. Waɗannan bare bare da ake gani, Kanurai su Kashin Shatima da sauransu, asali ai mutane ba ma 'yan Najeriya ba ne. Asalin Kanurai, asali bare bari mutanen Yemen ne, Larabawa ne ai. Su ne mutanen Chadi, su ne a Sudan, su ne har zuwa Yemen. Bare bari Larabawa ne. Ka je Mai Nisuro ka gani, za ka ga bare bari ne, tsantsagaren bare bari, kuma Kanuri suke dubgal Kanuri. Ina Bahilla ce da ke Bayahude, Bahilla ce mutumin Falastin. Bahaushe shi ke da tarihi, kuma Bahaushe yana da tarihi tun duniyar farko, domin Bahaushe yana da alfabet da yake rubuta ya karanta. Kuma waɗannan Hausawan da ake magana, arewa da ake magana, ai Arawa ne mutanen jamhuriyar Nijar. Su ne nan Dogon Dutse, su ne nan Kan Giwa, su ne nan cikin ƙasar Adar. Arawa su ne asali Hausawa ai. Duk arzikinka da matsayinka Najeriya ba kai matsayin gidan Alasan ɗan Tata ba. To Alasan ɗan Tata Balarabe ne, ɗan Nijar ne, mutumin Jibale ne. Aliko Dangote, Mamman Dangote uba ne, mutumin asali bawan Zabarmawa ne, ɗan Nijar ne. Gwate wasu ƙabila ne bayan Zabarmawa. Kalmar Kano da kake jin ana Kano, Kano buzaye ne. Kalmar Kano ikan nawatat, wasu ƙabilu ne na buzaye daga Nijar suke. Da kaga uku nan, uku nan, uku nan, ba agale ne, ba agale buzu ne. Su kuma waɗanga hillanin da ke sarautar Kano nan gidan Sanusi Lamido Sanusi, ai nan ga Bungudu, ƙauyen Zamfara, ƙauyen Gusau, ƙauyen Bungudu, nan uwayensu suka tashi aka kai su aka ba su sarautar Kano bayan mulkin Habe. Bayan an kashe Muhammadu Alwali lokacin sarkin musulmi Muhammadu Bello, da aka kashe Muhammadu Alwali a masallaci ya shahada. Aka ɗauko waɗannan mutanen daga Gada, di ba a fakun masu da sarkin musulmi Muhammadu Bello, kaga tarihin Gada. Duk mutanen Nijar ne, duk mutumin da kaga ya ɗin dai ba arne ba ne, ba Yahude ba ne, ba missionaries ba ne. Missionaries su suka biyo ta ruwa, su suka biyo jiragen ruwa, suka biyo hanya daga jirage har suka shigo Najeriya. Amma musulunci ta Nijar ya fito. Nijar ɗin nan da kake gani kai kari na kana ganin ɗan Nijar ba kowa ba ne, ko masu ƙoƙarin su kawo mana yaƙi, abin da ake wallahi Najeriya ake hari. Duk wani wanda zai gaya muku wai Nijar, Nijar, Najeriya ake hari. Wa ke son ɗan Najeriya bayan ɗan Nijar? Wa ke tare da ɗan Najeriya bayan ɗan Nijar? Da ɗan Najeriya da Nijar, Nijar ita haye Najeriya. Nijar da kake gani kare na ita haye Najeriya. Akwai Nijar tun zamanin duniyar farko. Tarihin Nijar ba na yau ba ne. Jamhuriyar Nijar tarihin ta ba na yau ba ne. Waɗannan mutanen da kake gani Adarawa da sauransu, duk wasu yawanci masu kuɗin Najeriya 'yan Nijar ne. Hatta da Yarbawa, shi Bola Ahmed Tinubu, ai muna da labari yadda ake gaya mana cewa yadda muka samu labari a majiya mai tushe, mahaifiyarsa Barbara ce, Kanuri ce, ko mahaifinsa bai rabe. Ai Yarbawa mutanen Sabon Birni ne. Ku tambayi tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo, Yarbawa asali daga wurin suka fito. Hatta da Tibaibai, waɗannan ƙabilun Tibaibai ai Fulani ne, ɗan mace da namiji Tibai da Fulatani. Idan kana magana je nan Numan, Bashama asali Bashama mutanen Nijar ne, mutanen Numan ne. Duk waɗanda da kuke gani Jarawa nan da suke faɗa da musulmai suna kashe mutane, asalin su dukkan su ƴan Nijar ne. Bajarin Jos ɗan Nijar ne. Ɗan Najeriya ɗan Nijar ne. Najeriya Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu mutumin Kano zai ce ya ɗan Nijar ba ɗan ƙasa ba ne, ko mutumin Sokoto zai ce yana jiya da ɗan Nijar? Ɗan Sokoto ta gaba Shehu Usman ɗan Hudu, to Nijar aka haife shi a nan cikin ƙasar tawa. Ka ko ga Shehu Usman ɗan Hudu ya yi ka, ya yi ubanka, ya yi kakanka. Mutumin Birnin Kebbi, Najeriya da Nijar mutane guda ne. Iyaka gona wace aka yi amfani da ita karɓa mu don a yaƙe mu, iyaka gona. In ka je nan Kebbi State, a nan Kamba, akwai gari Dole Kaina. Daga wannan hadi ba, daga wannan taki 10 ne nan Najeriya nan Nijar, nan Dole Kaina, nan Dole Faransi. Je Illela, za ka ga mutanen Kalmalu, yawanci gonakin suna nan a Masallata, wasu Ɗagarka, wasu Zata. Eh?
Ga mutane na Araba, ɗan Araba za ka ga uwa Nijar uba Najeriya, ɗan Illela uwarsa 'yan Nijar ubansa ɗan Najeriya, mutane guda ne. Mutanen Gwadabawa, mutanen Kware, mutanen Tudun Doki, mutanen Duka Maje, duk 'yan Nijar ne ai. Uwa Nijar uba Najeriya. To yanzu idan aka yaƙi 'yan Nijar, aka yaƙi 'yan uwan musulmi, kuma wannan da ake ƙoƙari a tura ECOWAS su yaƙi Nijar, in aka je aka yaƙi Nijar aka gama, Najeriya za a dawo. Muna roƙon Allah shi tsare mu daga yaƙi. Shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo, kai masu magana, kai ka san yaƙi, kuma ka san yaƙi ba alheri ba ne. Fitina idan ta taso, waɗanda suka jawo ta ba shi wasu a ce akan
Alhamdulillah, cikin wanga bibliothèque tamu a Niger, mun gode ma Allah. Alhamdulillah, saboda wanga abu sai fierté, abu ne wanda shi ke
Cette bibliothèque de l'Afrique de l'Ouest, c'est la plus riche.
Kuma duk cikin abin da nake faɗa muku, duk cikin ƙasar Afirka ta Yamma babu inda adda bibliothèque, wagga ita ce ta duka cikin lisahin da ƙasashen Afirka su kai, wagga ita ce ta abubuwa muhimmai waɗanda ake buƙata. Alhamdulillah, ga sunan duka nan yadda ake gani.